To, kun ga haɗin wata wacce ta san darajar kanta, Hajiya Murja Haɗeja. A cikin haɗinta akwai gumba. Wannan gumba gumba ce ta madara, ga daɗi kuma ga aiki. Gumba ce wacce 'yar uwa kina shan ta za ka ji ki je ƙaramar hukumar ki ta fara ɗaukar ambaliya. Sannan kuma ga wannan turaren al'ajabu. Kin san turaren al'ajabu mata sun ta hauka akan na banzar sai su kama ana ta al'ajabu mu mun yi amfani da shi amma ina ba wani ɗan bonus da muka samu. To ki yi amfani da ainihin al'ajabu mai kyau na musamman wanda shine za ka ga namiji ya fita hayyacin shi, 'yar uwa, har yana canza yare a baki ne. Sannan ga Hausa Bajin. Shi Hausa Bajin kin san bayan ya ƙara wa mace taste ya sa mallaka zai matse ta ciki da waje kuma zai fito da duk wani infection da ke cikin gabanta. Sannan ga fitsararren mallaka. Fitsararren mallaka ita kuma kin san ba wani namiji da ya isa ya yi bugun gaba ko ya ce ba a mallaka shi inda kin yi amfani da ita. Sannan ga kokurma ne. Shi kuma duk yanayin namiji duk yadda ya ce wai ba a gamsar da shi ko bai jin daɗi, in kin yi amfani da kokurma ne dole ɗan kaza uba ya ƙaryata kanshi da kanshi. Sannan ga humra al'ajabu. Kun san wato malama mace ke haɗa wannan humra al'ajabu. Ita ce cikin magungunan da ba mu shakka ɓangaren turaren da za mu ba mace mu ce ga nan da kin yi amfani da ita 'yar uwa za ki ga tsiya da wasali sama a ce ita ce tsi. Ga kuma ƙyallen bala'i. Shi kuma ƙyallen bala'i kun san haɗi ne na manyan mata. Ƙyallen bala'i haɗin malamai. Ki ga kin yi amfani da ƙyalle amma mai gida ya rufe ki da ƙyallaye na turmin zane da sauransu. Sannan ga mujallabul khairi, shi kuma turare ne na tsuguno amma na mallaka. Sannan ga ɗakin dala, shi ma yana ciki. Sannan ga ci guda suma uku. Ga kuma tushen daɗi. To wannan sadaƙallahu azum sai dai fa ta sha kuɗi amma kuma za ta sha kyautuka da girma da matsayi.